Ya kamata kowane ɗan Najeriya ya koyi dabarun kare kansa daga barazanar tsaro, a cewar Babban Hafsan Tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa. Janar Christopher ya faɗi haka ne a yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels. Al'amarin da ya haifar da rashin tabbas kan kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ƙasar ke fama da ita tsawon shekaru. A cewar Aminu Musa Karofi, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC, wannan furuci ya zo da mamaki tare da nuna gazawa.
Abu ne wanda yake yi matuƙar ba mu mamaki, musamman mu 'yan ɓangaren sabuwar tafiya na jam'iyyar ADC, waɗanda rayuwarmu tana hannun Allah, tana hannunsu, tana hannun gwamnati. A ce ya ba da wannan shawara ta yadda za a kare kai. To ni da nake tambaya da sauran matasan Najeriya, shin sun gaza kenan ba za su iya ba? Dama kuma ita al'amuran harkar da tafiyar da shugabancin ƙasa da waɗanda Allah ya ɗora wa rayuwar kula da rayuwar al'ummar ƙasa suka yi alkawari suka ɗauki nauyi, shin dama zai yiwu haka ƙasa ta zauna babu wani shugaba wanda zai iya cewa a yi a yi ko a bari ko a bari, ko wani ya zama ɗan ta'adda a yi maganin shi? Shin dama yana yiwuwa haka a sa masa ido a ce kowa ya ƙoƙarin yadda zai ya kare kansa? Kenan ba gwamnati kenan a ƙasa.
Babban hafsan tsaron ya ƙara da cewa kamata ya mutane su ɗauki wannan a matsayin koyon tuƙi ko iyo, domin abu ne da ake buƙata a rayuwa a kowane hali ake ciki, walau na yaƙi ko akasin haka. Shi ma dai shugaban gamayyar ƙungiyoyi magoya bayan jam'iyyar APC na Arewa ta tsakiyar Najeriya, Alhaji Abdullahi Sale Zazzaga, cewa yake akwai buƙatar haɗin gwiwa da 'yan ƙasa domin kawar da wannan matsala.
Wato wannan kalamai na shi babban hafsan sojojin Najeriya, General Christopher Musa, haka yake. Bayan da za a yi a samu nasarar tsaro a ƙasar nan idan ba da haɗin gwiwan 'yan ƙasa ba, saboda a kowane community, kowane yanki, kowa ya san mayagu da suke cikin wannan community. Dole sai mutane suna ankarar da matakan tsaro kafin a samu a magance wasu ayyukan. Saboda su ma ba aljanu ba ne, mutane ne kaman kowa, suna amfani ne da abin da za a sanar da su da kuma yanayin abubuwa da yake tafiya. Dole sai an ba su haɗin gwiwa domin su magance.
Hukumomin ƙasar na bayyana irin ƙoƙari da suke yi wajen yaƙi da miyagun mutane, yayin da wasu ke cewa al'amarin na ci gaba da laƙume ɗaruruwan rayuka, musamman a yankin Arewa. Ibrahim Ahmad masanin tsaro ne a Najeriya, ya ce abin da ya kamata a yi kenan tun da jimawa.
Allah, wannan shawara da shugaban sojoji ba da abin dubawa ce, kuma abin a yi nazari ne a kanta. Dama tuntuni ya kamata a can ɗauki wannan mataki, saboda da akwai wannan dama ai da abubuwan da suke faru ba su faru ba. Duk da haka ya kamata a yi ma al'amarin kallo da idon basira. Na farko dai ya kamata dokar ƙasa ta ba ɗan ƙasa 'yancin yin haka ɗin a dokance. Na biyu kuma ya kamata ya kasance an ilmantar da mutane kan tsarin da ya kamata a bi a ɗauki matakan da aka ce a yi. Saboda in an ce ka kare kanka, akwai limit wanda za ka kare kanka. Ko su jami'an tsaro ɗin akwai abin da ake ce ma wato matakin da za ka ɗauka, kada ka wuce ƙa'ida, kada ka wuce gona da iri. Duk ƙasashen da ake ɗauka wannan matakai to suna sa tsari da doka da ƙa'ida da ya kamata 'yan ƙasa su bi, wanda zai regulating yadda za su amfani da ita.
Jihohin Katsina, Zamfara da Sokoto na kan gaba wajen fama da hare-hare, kamar yadda rahotanni da dama suka tabbatar. Na baya-bayan nan shine na masallaci a ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina, wanda ya zuwa yanzu aka tsinci gawawwaki sama da 50. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.